Ga yan sannan fa, la ilaha illallah, wala ta ƙare. Wannan karan fullanci ba ta aiki ba. Da ba na autar ɗan banza Bahaushe kenan, wanda za su fafata dambe da shi da Dogon Manin Kwalabe in gwanan Bahaushe. Eh, ta Bahaushe na autar ɗan banza da shi da Dogon Manin Kwalabe. Dogon Manin Kwalabe gurmaɗa. A shi ma Fulani ne wallahi. War me? To kan ku bari dai wannan hullace irin na ɗazu. Ta Dogon Mani gashi, Dogon Mani Kwalabe, wanda ya su fafata da shi da ɗan daba na wuce ɗan Bunza, ya yi fullanci. To yaro ya gane ba zai iya karɓa ba, ya turo sarki ya zo karɓar ni. Ban ga laifin ka ba yaro, ko auta ɗan Bunza bai karɓa wannan abu wallahi wallahi. To ga daban nan, Dogon Mani Kwalabe bora uba ɗan daba na wuce ɗan Bunza ba wuce. Ga daban nan, Bahaushe, Dogon Manu, ga daban nan ana dambe. To hukumun kaji ko sun faɗi wata fullacin hukumun ba bora uba gashi nan. Kaji ko, kaji ko? To kai barbanci akwai matsala fa. Fulani na wasu zaburo hukumar suka ce dan da ba na wuce dan Bunza tarima kaji fa babu alkawo ya ce tarima. To an da dambe, an da dambe. To kaji haɗa Yesu ake cewa wurin ma Yesu jangogo ga daban nan. To kaji jama'a masu mafara da biye muku sun ce dilli dilli. Eh, bora uba ko kuma Yesu aka ce eh, la ilaha illallah. Kai ga yan sannan fa, la ilaha illallah, wala ta ƙare. Wannan karan fullanci ba ta aiki ba wallahi, fullanci ba ta aiki ba wannan karan. Ta fullaci ba ta aiki ba wannan karan, wallahi an samu matsala. Dogon Manu Kwalabe ya faɗi, yan daba ya sumar da shi wallahi. Allah kiyaye gaba. Dama dan ba haka take, eh, haka dan ba take.